Daga Talata sai Laraba, Laraba cikon lissafin sati biyu. Talata tamu ta ƙare a filin wasa na Allianz Arena, wa Laraban mu a filin wasa na Santiago Bernabeu. Haɗuwa ta biyu ta bar 'yan kallo da canki in canka, lissafin 'yan teburin faɗi ra'ayinka yadda za ta kaya. Wane ne zai tafi Wembley? Sai mu jira mu gani. Wa lissafin 'yan teburin faɗi ra'ayinka, kowa da zuciyarsa. Kashin farko an ƙare shi 2-2, kyakkyawar dama wasu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid. A Allianz Arena sun roƙo draw abinsu, wa Bayern Munich sun so su yi nasara akan Madrid. Sai mu jira mu gani ya za ta kaya a filin wasa na Santiago Bernabeu. Mai horarwa Thomas Tuchel 50-50 ne. Zuwa wannan lokacin bayan Gnabry bai samar da ƙwallo ba, Vinicius Junior shi ya ba Real Madrid dama. Ƙwallon farko da Vini Jr ya samar daga taimakon ɗan wasa Toni Kroos, lissafin mutanen German mun ga aikin sniper. Kyakkyawar dama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Leroy Sane ya dawo da su cikin wasa. Ƙwallo mai kyau ya ci abinsa bayan an kora Mendy na ari bakin Yamalas na ci ya tafi shan Bulkodi. Sai mu jira mu gani ya za ta kaya bayan kyakkyawar dama da kowace ƙungiya ta samu daga bugun fanarti. Bugun da kai sai mai tsaron raga wa Harry Kane ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich dama na shiga gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid. Daga baya lissafin ya canja daga ɗan wasa Kim Min-jae wa dukan ɗan wasa Rodrigo Real Madrid, Vinicius Junior ne ya sake ba su dama. Bugun fanartin Vinicius Junior wa mai tsaron gida Manuel Neuer da lissafi tsofantaka sun raba hanya da shi da ƙwallon, Vinicius Junior ya ba Madrid dama. Draw aka yi a filin wasa na Allianz Arena da lissafin mutanen Madrid ya tafi daidai. Idan an zo filin wasa na Santiago Bernabeu, ba mu sani ba ko a wannan lokacin za su sake rufe ta. Sai mu jira mu gani ya za ta kaya zuwa wani sati. Bari na muku batu akan 'yan wasa individually, statistically idan mun ɗauko lissafin su a wannan kakar, ƙoƙarin da suke takawa. Mu fara da ɗan wasa Harry Kane na ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich. Kafin nan yana da kyau mu batu akan ɗan wasa Tchouameni na ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid. Jimillar wasa guda 30 kenan da ya doka ita Real Madrid wanda aka fara da shi a 11 farko, kawo yanzu Real Madrid ba ta rashin nasara ba. Ma'ana shi ne wannan ɗan wasa inda an fara da shi a 11 farko, Real Madrid ba a doke ta, sai dai su yi draw ko kuma su yi nasara akan opponent ɗin nasu wa shi lissafin sa a wannan kakar. Da kyakkyawar dama idan muka ɗauko lissafin wasannin da suka yi rashin nasara guda biyu a wannan kakar na Atletico Madrid, kun ga kenan ɗan wasa Tchouameni na banci lissafin Real Madrid akan ɗan wasan. A wannan kakar zamu iya cewa wasa guda 30 ɗan wasan ba tare da ya rashin nasara. Daga lissafin teburin faɗi ra'ayinka, ko da za su ce masa trophless player, bai da official copy suke magana in ji su. Amma a wannan lokacin dole su kira sa da goal machine. Lissafin wasanni guda 43 wai ta ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich a wasanni guda 43, ƙwallaye guda 43 da assist 11. A kofin zakar nahiyar Turai ƙwallaye guda 8 a wasa 11 da ya sama musu. Wa kyakkyawar dama a wannan lokacin na tsallaka zuwa matakin semi final. Za mu jira mu gani yadda za ta kai a kashi na biyu, ko da zai ba su kyakkyawar dama zuwa Wembley domin buga wasan ƙarshe na kofin zakar nahiyar Turai. Wa shi ɗan wasa Harry Kane nake ba. Abin da ban nishaɗi yayin da ya kasance ka samar da ƙwallo ta 10 a wannan kakar wa ƙungiyar ƙwallon ƙafar da kake buga wasa, da assist 13 idan an ɗauko lissafi, ƙwallo guda uku a kofin zakar nahiyar Turai. Jimillar cikon ta ukun ta kama a wasan Madrid a filin wasan da kake bada gudunmawa na Allianz Arena. Wa shi ɗan wasa Sani abin farin ciki, ƙwallo mai kyau ya samo da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich. Sai mu jira mu gani ya za ta kaya a filin wasa na Santiago. Ku zo mu yi batu akan man of the match na wasan yau, mafi hazaka a 'yan wasan da suka taka leda. Vinicius Junior Abba Bakaji dan kwata na baka na hanya, haka suke cewa a teburin faɗayenka da makantuwarsu, shi ya kare da kyautar ɗan wasa mafi hazaka. Ƙwallaye guda biyun da ya ba Real Madrid, daga nan lissafin sai kammala. Na ƙwallaye guda 21 a wannan kakar da assist 11 a ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid, da kyakkyawar damar da ya samu a kofin zakar nahiyar Turai na kasancewa ɗan wasa guda ɗaya tilo wanda idan muka ɗauko lissafi daga shekara ta 2021, 2022 zuwa wannan lokacin shekara ta 2023, 2024, shi kaɗai ne ɗan wasan da a kofin zakar nahiyar Turai wanda yake da combination na ƙwallaye guda 30, assist 15 da kuma ƙwallo guda 15, jimillar ƙwallaye guda 30 da ya samu Real Madrid. Ya kasance kyakkyawar dama a wannan lokacin Vinicius Junior Abba Bakaji in ji. Wasa na biyu abun duba, lissafin 'yan teburin faɗa'inka. Zuciyoyinku a comment section, ku zura idanu ku ga yadda za ta kaya. Madrid sai mai duba da Bayern Munich yadda za ta kaya a lissafin su. Statistically a wasanni guda bakwan ƙarshe da suka doka idan mun haɗa da na yau na takwas. Wasanni guda takwas ɗin ƙarshe da suka doka a tsakanin su, Real Madrid ɗin ta doke Bayern Munich so shida, babu rashin nasara a cikin lissafin, so biyu suka kunnen doki har ma da wasan yau. Real Madrid ɗin an samu dama an saka mata ƙwallaye guda tara, wasu ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid sun sa Bayern Munich ƙwalaƙwalai guda 19.
Yadda lissafin yake idan mun ɗauka kenan a wasanni takwas ɗin ƙarshe da suka doka tsakaninsu. Sai mu jira mu gani na taran ya zai kaya a filin wasa na Santiago Bernabeu. Bari na muku batu akan Don Carlo Ancelotti, ku biyo ni sai ku sha labari. Sai dai mu ce kawai bari a tambaye ku mu ji daga gare ku, ba mu sani ba ko Bayern Munich su ma za ku rufe musu saman stadium. Ruf a rufe filin wasan yadda ihu zai ratsa ko ina, sai dai lokaci ya za mu yanke wannan hukuncin. Batun Carlo Ancelotti bari ku ji, ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich ba su taɓa doke su ba a kariyarsa ta kocin a kowace ƙungiya da ya tunkare su. Sai mu jira mu gani ya za ta kaya a wannan lokacin ko tarihi ka maimaita kansa. Mu zura ido mu ba idan ma abinci, lissafin zuciyoyinku za ku faɗa. Kada ku manta, a sati mai zuwa za mu sha kallo.